Wasu kidahuman malamai daƙiƙai waɗanda ba su san maslahar rayuwa ba, ba su san ta addini ba, wai suka shiga gidajen midiya suna suka, wai dan me za mu je a yi ta'aziyyar nan.
Gaskiya ne.
Abun kunya da Tinubu yayi, Tinubu shugaban ƙasar Najeriya, wani abun kunya Tinubu yayi?
Har ila yau dai, mutuwar babban malamin ɗarika Shehu Ɗahiru Usman Bauchi na ci gaba da barin baya da ƙura, biyo bayan yadda ake ci gaba da bai da martani a tsakanin malaman addini, inda a cikin wannan bidiyo za ku ji saƙo na musamman daga bakin Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, da ma wani ƙarin tsokaci daga bakin Sheikh Sani Isa Kano game da matsalar rashin tsaro da al'ummar arewacin Najeriya ke ci gaba da fuskanta.
Wasu kidahuman malamai daƙiƙai waɗanda ba su san maslahar rayuwa ba, ba su san ta addini ba, wai suka shiga gidajen midiya suna suka, wai dan me za mu je a yi ta'aziyyar nan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wai ka san da muka je 'yan taya rana ita yau
Na'am.
ansar aure ko ɗaurin auren 'ya'yan Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, sai ka ba mu shawara cewa mu wuce Bauchi neman Sheikh Dahiru Bauchi ta'aziyya, mu yi ta'aziyyar Sheikh Dahiru Bauchi wajen 'ya'yan shi.
Na'am.
Na ce maka ai yanzu cunkoso yayi yawa. To da na dawo, Supreme Council for Shari'a, wadda alhamdulillahi mu muka kafa ta, kuma a cikin Supreme Council for Shari'an nan akwai 'yan ɗariƙa ta Tijjaniya, akwai 'yan Ƙadiriya, dukanmu a ciki muna nan, akwai 'yan Tijjaniya, akwai 'yan Ƙadiriya, duk muna ciki. Kuma a ciki akwai 'ya'yan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Kuma duk wani abu in ya faru a ƙasa, tare da su muke zuwa a yi jaje. In gwamnati ne ta kira mu meeting na security a ofishin NSA, tare muke zuwa. In sarkin musulmi ya kira mu, tare muke zuwa. In wani cikinmu ya rasu, ko wani mahaifinsa ko ɗanshi ko matarshi, duk tare da su muke zuwa. Sai mu Supreme Council for Shari'a sai muka yanke hukunci mu tafi mu je mu masu ta'aziyyar rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kuma alhamdulillahi muka yi tawaga, muka ɗau jirgi, muka tashi daga nan Kaduna, muka sauka Kano, muka ɗau wasu malamai, muka wuce Bauchi, muka je muka yi ta'aziyya. Da yake wannan ƙaramin filin jirgin saman mu na nan Kaduna yana suna rufewa da wuri, aka fara zuwa aka sauke mu, sannan aka wuce da mutane zuwa Kano. Wai wannan ta'aziyyar shine wasu kidahuman malamai, wallahi in ban faɗi masu wannan kalmar ba ban kyauta ba, wasu kidahuman malamai daƙiƙai waɗanda ba su san maslahar rayuwa ba, ba su san ta addini ba, wai suka shiga gidajen midiya suna suka, wai dan me za mu je a yi ta'aziyyar nan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wato gaba ɗaya an ba mutane dama kawai mutum ya shiga midiya don ya samu dama kawai ya riƙa cin mutuncin manyan mutane da malaman addini da sarakuna da shugabanni ba gaira ba dalili, don mutane kawai sun samu Najeriya ƙasa mai sauƙin hali. Sheikh Dahiru Usman Bauchin nan, ran da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya rasu, mu muka karɓe shi ya zo ya ta'aziyar Sheikh Abubakar Gumi.
Allahu akbar.
Ni ina gidan, mu muka karɓe shi. Daidai ne shi ya rasu a ce mu almajiran Malam Abubakar Gumi ba mu je gidan mun ta'aziyya ba?
Ba daidai ba ne.
Sheikh Dahiru Usman Bauchin nan, sanda Sheikh Jafar Mahmud Adam ya rasu, ya je ya yi ta'aziyya. Daidai ne a wayi gari a ce shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya rasu ba mu je mun yi ta'aziyya ba? Wani irin karatu mutane suke yi ne? Kuma a ina aka nuna cewa in irin waɗannan mutanen sun rasu ba za a je a yi masu ta'aziyya ba? A ka'idan musulunci, ko Kirista kake maƙwabtaka da shi, Kirista kake maƙwabtaka da shi, ya rasa mahaifin shi ko mahaifiyar shi ko ɗan shi ko matar shi ko ɗan uwan shi, kana maƙwabtaka da shi, wajibi ne ka je kai mai ta'aziyya.
Mutane kawai sun shiga midiya da sunan wa'azi suna lalata alaƙar mutane da 'yan uwa. Yanzu shi ga honorable speaker, ina ambatan wanda zan ambata ya san shi. Akwai wani rabaran a nan Gwari ne, ana ce mai Rabaran Yunana Yako, ya san shi. Rabaran Yunana Yako ɗin nan, nan mun yi koyarwa da shi nan primary school, wannan babbar primary Riga Ciki. Mun yi koyarwa da shi a primary school ta unguwar Gwari. A lokacin shi rabaran ɗin nan yana da abun hawa mashin, ni keke nake da shi. Shi yake zuwa gidana ya ɗauke ni mu je mu aiki, in mun taso ya dawo da ni gida, sannan ya wuto gidansa. Ran da ba yi da lafiya sai ya aiko mun mashin ɗin, ya aiko ɗan shi da mashin ɗin, ya ce gayi nan, ni in tafi wajen aiki, shi ba yi da lafiya. In na dawo in aika mai da mashin ɗin ko in je in kai mai gida. Haka muka rayu. Kuma duk shekara idan Kirsimas ya zo, yakan roƙe ni wani abu na sawa, kuma nikan aika mai har zuwa yau. Irin waɗannan alaƙar da mutane ke renawa, da ita ake kashe fitintunu.
Gaskiya ne.
Da ita ake kashe fitintunu. Yanzu ran nan na je Arewa House, Honorable Suleiman ɗan Alƙali sai ce mai girma gwamna ya kafa wani kwamiti, ai kaza ai kaza, kuma ya ce lalle a nemo ni. Sai na tafi gurin. A daidai lokacin Fityanul Islam ta Afirka ce ma, dan na ga mutanen Ghana, na ga na guri kaza na suna taro a gurin. Ni na shiga gurin ban san suna da taro ba. Na je inda su Mallamawa Adam Idris suke taro, na shiga wurin na jawabi, na fito suka ce ai ba zan fita ba, su ma na shiga wajen taron su ne jawabi na Fityanul Islam. Kuma na shiga na je ne jawabi, duk manyan shugabannin yan Fitiyan din suka yi maraba da ni, suka girmama ni, suka bani dama ne jawabi. Inda sun ji ina cin mutuncinsu da aibanta su da zagin su, za su bani wannan dama? Ni na isa in shiga cikinsu?
Ina.
Ran nan da muka je gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wasunsu suke taruwa suke cewa don Allah in tsaya mu ɗauki hoto da su. In sun san cin mutuncin malaman su muke, za su yi mana haka?
A'a.
Mutane ba su da basira ta wa'azi. Ba Allah ya ce udu ila sabili rabbika ba?
إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة.
Wajadilhum billati hiya ahsan.
وجادلهم بالتي هي أحسن.
Inna rabbaka
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce udu'u ila sabili rabbika, riƙa yin wa'azi akan kira zuwa ga bin Ubangijinka. Na ɗaya bil hikimati, na biyu wal mau'izatil hasana. In za ka yi wa'azin, ka yi da hikima da wa'azi mai kyau. In an ce wa'azi mai kyau, akwai cin mutuncin wani ko zagin shi ko aibanta shi?
Na.
Mutum ya zo yana wa'azi, kai kafiri, a ina aka ce kai wannan, kai ɗan abu kaza, cin mutunci da zagi da hayaniya. Kowa ya mai da wa'azi rigar da zai fake da ita ya ci mutuncin mai mulki, ya ci mutuncin manyan malamansa. Da mafi yawancinmu, ni karan kaina, inda ne karatu, tun daga inda ne karatu a Funtuwa har karatu inda ne karatu a Zaria, har inda ne karatu a nan Riga Cikin, na littattafai a gaban 'yan ɗariƙa ne karatu, littattafan fiƙihu a gaban 'yan ɗariƙa ne. Ga Malam Abubakar Salihu Zaria, kana bincikawa banda mahaifin shi, sauran inda ya karatuttuka gaban malaman ɗariƙa ne. Na? Gaskiya na mawafaka, na yi standing ɗin wannan ra'ayin naka. Daga yau za mu daina ce mai Alƙali Salihu Zaria, za mu ce mai Alƙali Riga Ciki. Mun gane wannan ko?
To, ‘yan uwa, don Allah a yi ƙoƙari a gyara wa'innan. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. In ma za a yi debate, wajadilhum billati hiya ahsan. Ka yi muƙabala bisa kyakkyawan magana, ba cin mutunci. Ni wannan ma muƙabalar da wai a ce ana kiran su wani a zo a yi muƙabala a yi, ni duk ban da wannan ra'ayi. Ni ra'ayina da na ji wani yana wa'azi a karkace, to sai in ɗauki wannan karkacewar da ya sai in wa'azi a kai ba tare da ambatan sunan shi ba, ba tare da aibanta shi ba. Domin ran da duk ka zo kana wa'azi a kan mutum ɗaya dan ya karkace, to kana yin wannan, ran da ya shirya wa'azin naka bai da amfani.
Gaskiya ne.
To amma in kai wa'azi akan mai ɗabi'a kaza kuskure yake, ga dalilin ka, ga hujjarka, to ko ba shi ba, wata rana wani zai gyara da wannan dalilin. Ina fata mun fahimci wannan. Saboda haka don Allah, wannan zafin kan cin mutuncin da ake yi yanzu, ran nan ga alkali mana Abubakar Salihu a gabanmu, Sheikh Sani Yahaya Jingir akan mumbari a 'yan taya rana ita yau ya yi ma iyalan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ta'aziyyar wannan rasuwar da aka yi, kuma ya ambaci wasu shehunan ɗariƙa a nan cikin garin Jos wanda yake da kyakkyawan mu'amala da su, kuma ya yi masu ta'aziyya ba tare da cin mutunci ko wulakanci ba. Ba inda aka hana wannan. Yanzu nike kafin in fito, wani ya turo min wani kasan na Dr. Dutsen Tanshi, wai ya tafi ta'aziyya ma Sheikh Zakzaky, sai aka yi ta ce ku ce, to wani ya zo ya gaya min ina aka ce in wani mai wanda ake gani karkatacce ne ko ɗan bida'a ne, in ya yi rashi, ina aka ce kada a je a yi mai ta'aziyya? Kawai mutane wai su addinin ma so suke wai sai sun ɗora shi daidai wa daida da son zuciyarsu, wai in ba haka ba ba a iya wa'azi ba. Yanzu mu nan wayannan 'yan cakuricicin yaran, wallahi ni tausayi suke ba. Yanzu mu abin da muka haɗu da shi a baya, in wa'innan yaran ne da tuni sun gudu wallahi. Akwai garin da muka je muna wa'azi, suka zo ana tsananin iska, suka hura mana karara, aka yi ta susa, dole muka bar wa'azi.
Inna lillahi wa inna
Akwai wata unguwa a Katsina mun je muna wa'azi, ana ce mata unguwar Yari. Muna wa'azi cikin dare ga iska, suka sa barkono a kasko a ɓangarori huɗu, da mai wa'azi da Alaramma da 'yan agaji, sai a shawa ake. Dole muka tashi muka bar wa'azi. Mun je inda ake wa'azi, aka biyo mu da haɗin bindiga, aka jijji ma wasu rauni. Akwai wanda aka kafa mai kusa a idon shi, mun je wa'azi a samu naka.
Inna lillahi.
Haka ya koma lahira da ido ɗaya. Duk an yi wannan, wa'innan yaran duk ba san inda aka ratso ba. Wai su ne yau suke ganin wai su ne masu imani. Wai ka dubi gwarazan malaman da suka je ta'aziyyar nan dukansu, ɗauki Sheikh Abdulwahab Abdallah kaɗai da muka je ta'aziyyar nan da shi, tun daga kan Sheikh Jafar da duk gwarazan malaman nan fitattu na Kano, shi ya kai su Jami'atul Islamiyya.
Allahu akbar.
In ba shi ya kai su ba, shi ya hanya suka samu admission.
Allahu
Amma har da shi muka je, wai duk ba mu da imani, wai su ne masu imani. Shi ne kawai aikin su kawai ɓatanci da cin mutuncin mutane. Allah ya sauka.
Amin.
Kuma ba za mu fasa yin magana ba, domin in ba mu magana ba za a dinke mutanen mu bai bai, a zalunce su, a cuce su. Shi yasa ba wanda ya tsaya nan magana. Maganar da zan yi a yau shine abun kunya da Tinubu yayi. Tinubu shugaban ƙasar Najeriya, wani abun kunya Tinubu yayi a lokacin da ake kashe mutane a Zamfara da Sokoto da Katsina da wani yanki na Neja da Kaduna. 'Yan Najeriya kowa duk mai hankali an raja akan ana ƙoƙarin ya za a lalubo bakin zaro a bakin zare a samu tsaro. To amma shi Tinubu a wannan lokacin ya fara raba motocin kamfen ne. Ko ba ku gansu ba? Motocin kamfen yake rabawa. Idan da lokacin kamfen din ne yayi, Tinubu yake raba motoci, sai mu ce lokaci ne yayi. Ba ba haka ba? Domin lokacin abu a yi shi, amma lokaci bai ba. A wannan rintsin da talakawa suke ciki a Najeriya, maimakon a mai da hankali kan abin da ya kamata, kuma an zo ana raba motocin kamfen. Yanzu wannan adalci kenan? Wannan shugaba, yanzu wannan shugaba mai tausayi kenan?
Yanzu waɗannan motocin ya kamata ko da an siye su, tun da dama an siye su ɗin, yanzu ba daidai gabar da ya kamata a fito da waɗannan motocin ba ne. Yanzu gaba ce ta 'yan Najeriya suna ganin cewa an sa sabon ministan tsaro, wasu suna cewa ba su gamsu ma da zamansa na minista ba, an naɗa shi ba ne dan kaɗai a kawo ƙarshen matsalar tsaro. Ni ma ina ciki waɗanda muke ganin ra'ayin wasu ne yasa aka kawo shi, ni ina ciki. Amma wannan wani ra'ayi ne daban. Waɗansu kuma suna ganin zai iya taɓuka wani abin arziki shi minista ɗin. Haka ne ko ba haka ba? To dan Allah, maimakon har fada shugaban ƙasan yanzu a mai da hankali kan abin da ya shafi tsaron, da mu da muke adawa, domin ni dan adawan ministan ne, amma ni ina adawa ne dan in gani in ta tabbata abin arziki, wallahi sai na zo nan na faɗa. Ni haka halina yake, zan zo in ce mutumin nan ya kyauta, kuma ina da dalilan da yasa ni ban goyi baya ba har yau. An gane? Yauwa. Saboda haka to abin da ya kamata mutane su zo, shi ya zo ya haɗa kai a ga abin ya dame shi na harkar tsaron nan da ake cewa an yi kaza, an yi kaza, ana sace mutane, mutane na mutuwa, ga Kano nan yan bindiga kullun shiga suke. Maimakon a zo a tsaya a ba da hankali akan wannan, sabon ministan abin da ya ce ya kamata kuɗin da aka ware wa tsaro na wannan shekaran, ya ce ya kamata a ƙara kuɗin, ya yi kaɗan, domin ana buƙatar waɗansu kalar jirage waɗanda suke za su dinga kai farmaki ba tare da an tura sojoji an musu kwantan ɓauna ba, jirgi mara matuki, tunda 'yan bindigan ma suna da shi. Ka gani, ya ce ya kamata a yi wannan. Da Allah, ba haka ya kamata a yi ba? To amma kawai shugaban kasa sai ya buge da nuna mutane motocin kamfen. To me yake nufi kenan? Kai mu ana maganar an nada sabon ministan tsaro, ana maganar yanzu za a mai da hankali akan tsaron al'umma da dukiyoyinsu, a daina kashe su, a daina kidnapping ɗinsu, kuma kai sai muka kana raba mota. Dan Allah, wannan abun kunya ne ko abun ayabe shi ne? Wannan shine ƙarshen abun kunya, kana shugaba kai haka. Saboda haka mu muna Allah wadai da motocin nan da muka gani, kuma ba za mu daina faɗa ba. Kuma wallahi mutane su je su katin zaɓe in ba su da shi, in suna da shi su riƙe. Dan ga dukkan alamu mutumin nan dole sai an yi haƙuri an kada shi zaɓe. Dole haƙuri za a yi, har masu son sa za ku yi haƙuri, ku yi haƙuri a rufe ido, mutumin nan dole a kada shi. Ba yadda za a yi, ba yadda za a yi, sai an yi haƙuri kawai. Nan ina ba masu son sa haƙuri ne, haƙuri za ku yi. Dole mutumin nan tun ya kamata ma ni a shawara ta tun daga yanzu a fara yin alƙunutu, a fara alƙunuti, saboda irin abin da yake tunkaro Najeriya wallahi abu ne mara daɗi, abu ne irin wanda duk wanda yake bibiyar al'amura ya san cewa akwai matsala. Ba abubuwa ba ne wanda kullum za mu zo nan gurin kullum muna faɗin tashin hankali, muna faɗin kaza, ba yi da amfani, saboda mutane hankalinsu ba zai kwanta ba. Amma dai dole a dinga ankarar da mutane akwai matsala, domin in mun zo mun ce muku wallahi Najeriya lafiya lau ne ba matsala, ha'inta ku muka yi. Kuma idan kullum zan zo wannan majalisan kullum dinga ce muku Najeriya daidai take, Tinubu na ƙoƙari, waye, Allah akwai waɗanda sai sun kira ni sun tura mun kuɗi, kuma ba wai kuɗi 100,000, 200,000, wallahi miliyoyi za a tura mun. Ina da wannan hanyar da za a bani. In dai kullum zan zo shi zan yaba, wallahi za a biya ni. To amma dan Allah, idan aka kullun an yi ba daidai ba, kullun in zo in yabe shi in ce an yi daidai, dan Allah shi na taimake shi? Shi shugaban kasan ban taimake shi ba. Haka ne? Sannan ku da nake gaban ku kuke kallo na a matsayin, akwai wanda a nan idan na faɗa mar magana baya ƙara tambayar wani. In na faɗi magana a nan ya yarda da abin da na faɗa. Ban ce kowa a nan ba. Akwai wanda wallahi a nan na faɗi magana ba, in ma ya ji a gurin wani abin ya saba wa abin da ni na ce, wallahi zai ce wancan ƙarya yake, ko da wancan ya fi ni gaskiya. To ya ko za a yi sai yanzu in ce daidai ake, in yi ta rara, ko kuma in yi ta wanda suka ce Katsina ba ƙorafi, ni ma in ce ba ƙorafi a arewa? Na yi ban muku adalci ba, ban wa kaina ba, shugabannin su ma ban musu adalci ba. Adalci shine musulman cikinsu da waɗanda ba musulman cikinsu ba mu gaya musu gaskiya, mu ce ba daidai ake yi ba. Saboda haka shugaban ƙasa bai kyauta ba. Kuma duk wanda abun mamaki, waɗanda suka zo fara motocin nan kusan 'yan arewa ne, su Masari ne faɗan Katsina ɗin nan. Wannan na kusa na hannun daman shugaban ƙasa, Masari waye ne, Kabiru yake ko waye, kun gane shi ai, wanda za ga hularsa ma 88 ne a jiki, na irin hular Tinubu. Waɗannan su Masari ɗin nan, 'yan Katsina ɗin nan, wai su ne fa masu rabon motar Masari. Haka ne ko? Dan Allah ku duba, garinsa na Katsina na cin wuta. Ina jin ko a yau yankin da nafin sun shiga wani ɓangare a Katsina, amma shi ƙoƙari yake shi Masari ya raba motar wannan kamfen ɗin Tinubu. To muku addu'ar da za mu yi muku, duk wanda ba al'umma bace a gabansa, ya Allah ka taɗe shi. Duk wanda ba al'umma bace a gabansa, muna roƙon Allah ya taɗe shi. Allah ya sa ko kansila kar ya ƙare. Dan wallahi tallahi ba za mu daina muku baka addu'a ba. Dan ana kashe mana mutane, kisa ba wasa ba ne. Miliyoyin da za ku ba mu ku riƙe, ba mu buƙata. Ko ba haka ba ne ba? In ka bani miliyoyi, ka ban miliyan 10 ko ka ban miliyan 20 ko ka ban miliyan 5, na zo na yi abin da na gana ma na facaka. A idan na mutu ranar gobe, na san shekara nawa zan a kwance a kabari. Waɗanda suka mutu tun Annabi Adamu har yanzu suna kwance a kabari, ba su tashi ba fa, har yanzu ba ta da kiyama ba.
To ni yanzu in na mutu da waccan miliyan 10 da ka bani, in ma na cinye take nan, na yi fataka da ita, in na cinye ta na kwanta a kabari, menene yake ban tabbas din watakila ma in an tada kiyama zan dan samu sauƙi? Me yake tabbatar mun cewa ukubar kabari shekara 100 za a yi ana mun, nan da shekara 100 za ta da kiyama? Waye san shekara nawa? Shekarun da za ka yi a ƙasa sun ninninka bila adadin na shekarun da ka yi a duniya. To saboda haka kai ba za ka kalli wannan ba. Saboda haka mu dole mu gaya musu. Kuma wannan shine, kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana mafita a Najeriya. Dan wallahi waɗannan shugabannin ga dukkan alamu wayannan ba mafita ba ne ba. Ba mafita ba ne waɗannan. Lissafi ya nuna waɗannan ba su ba ruwansu da mu. Damuwarsu ita ce damuwarsu, damuwar mu ba damuwarsu ba ne. Domin a zo ana kashe mana al'umma kana raba motocin kamfen, ya nuna ba kai ba mu. Kuma sannan ba a zo kan irin yadda za a yi gamin ba. Yanzu an zo kuma bayani zai biyo baya na da shi da wa zai takara, za ku ga kuma waye a wajen wanda za a ɗauko wanda zai mata takara. A nan kuma za mu zo mai fashin baki. Dan wanda Tinubu zai takara tare da shi, wallahi yan arewa suka gani kansu sai yayi ciwo. Ko ba ka san arewa sai kanka ya ɗaure. Za ku gani, ni za ku ce na gaya muku, amma yanzu ba zan ce wane ne ba, amma za ku ga waye. Abinda jama'a da ake cewa musulunci addinin ta'addanci, addini ne na ta'addanci. Yanzu dan Allah a nan gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Sayyidina Ali, in ka je ka kama su da sara. Me ya ce? Da ya ce in ka je garin ka kira su akan mi? Ud'uhum ila al-islam. Ka kira su, thumma ud'uhum, thumma ud'uhum ila al-islam. Ka kira su akan musulunci, akan su zo su musulunta, akan shahadatu Allah ilaha illallah kenan, kamar aikin da aka yi Mu'az kenan ko? Ka kira su akan cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Yanzu wannan fada ne? Haka aka cewa Sayyidina Ali yayi. Na'am. Bayan ka kira su akan addinin musulunci sai me? Fa akbirhum bima yajibu alaihim min haqqillahi ta'ala fihi. Sannan ka kira su akan haƙƙin Allah da ya rataye a wuyansu. Shine mai waɗancan abubuwan da muka lissafa a baya, waɗanda a nan ba sai an kawo su ba. Haka ne? Shine salloli guda biyar, zakka, azumi, aikin hajji. Shikenan ai. Daga wannan akwai wani abu? Babu. To saboda haka abin da aka gaya wa Sayyidina Ali kenan, aka ce kai musu wannan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ke cewa, fa wallahi, Annabi ya ce na rantse da Allah, la ahadiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'ami. Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ga Sayyidina Ali ya ce na rantse da Allah, mutum ɗaya shiriya ya gane addinin Allah ta dalilin ka, shi yafi alkhairi sama da ka samu garken raƙuma. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya Sayyidina Ali. An gane ko? Kaga da Annabi ya rantse sai da aka yi taukidi a rantsuwa din. Wallahi na tabbatar mutum ɗaya ya musulunta ya karɓi addinin musulunci ta dalilin ka ya gane addini ya shiryu, Annabi ya ce khairun laka, shine mafi alkhairi. Domin duk inda kaga khairun ko a Qur'ani ko a hadithi, malamai suka ce ana nufin akhyar, mafi alkhairi kenan. An gane ko? To shine mafi alkhairi a gare ka min humurin la'ami, sama da mai garken raƙuma, ka samu garken raƙuma. Yanzu sai mu ce mutum ɗaya ya shiryu ta dalilin ka, wallahi shi ya fi alkhairi sama da ka samu gida layi guda a Maitama. Ba in ji ni ban jiwa, in ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Yanzu amma wani zai ce maka shi gwara ya samu wancan gidajen. Ba haka ba ne? Gwara a bashi gidaje a layin Maitama din. Mu kuma mun yadda, labbaika ya Rasulullah, mun amsa, mun gamsu, duk abin da ka faɗa gaskiya ne, kuma mun miƙa wuya, wallahi mun yadda. In dai da Allah ya musanya mana da gidaje a Maitama, gwara Allah ya ban mu mu dinga wa'azi, mutane suna karɓar, suna gane gaskiya ta dalilin mu. Wannan garken gidajen in an je a ba mu aljanna, garken aljanna maimakon garken gidajen duniya. Ba ga garken gidajen duniya nan ba ana ta rigima akai, ana ta hargitsi. Yau in kana da garken, in kana da layi a Maitama, Wike kawai sai zo ce ya ƙwace layin. Ba haka yake yi ba? Wallahi ya gara ma kawai sai ce ya ƙwace layi guda, kuma kawai a rasa yadda za a yi da shi, a buga a buga ya ce ba zai bayar ba. Ko ba haka yake yi ba? Haka yake yi. Kar ku ji wani tsoro, abin da yake yi kenan. Duk kuɗin ka zai iya maka ƙwace, ko kana tare da shugaban kasa yana ya ga dama ya je su haɗa fulanin ɗinsu su zo kai ma a ƙwace naka gidan. Saboda haka suka tsara, haka suka shirya, haka suke son su yi. Shi yasa ma talakawa da sun ji an ce Wike zai taho Ruso garin su, kafin su zo, kafin ya zo sun kwashe kayan su. Yo ba janar ɗin soja ne ba ya je fa Wike ya ce sai ya ƙwace mai fili, yake kwacewa har da na janar janar na sojoji, wanda zamanin Abacha wanda ake mulkin gaske, janar janar ɗin soja a Abuja saboda bautawa ƙasa da suka yi, fili ɗauka ake ba su kyauta saboda abin da suka yi na aikin bautar ƙasa.
Amma yau an waye gari 'yan siyasa ma ƙwace filin suke a hannunsu. Wike wanda bai tsina na ƙasa komai ba sai iskanci, amma zai ƙwace filin soja, ba abin da ya dame shi. Ba mai tsina na Najeriya. In ana magana soja, Wike me? Ba abin da ya yi. Dan wallahi duk lalacewa soja ni a gurina yafi Wike. Ni a wajena, ban san kai a gurinka ba. In nace duk lalacewa soja, ba na nufin sojan da ake haɗa kai da shi da yanki da nafin. A'a, ma'ana sojan da a cikin sojoji shi ba za a ce jarumi ba ne, amma soja ne. Ni ya fi mun Wike ni, domin ko ba komai za a ce mai je ka tara can. Ba haka ba ne? To Wike ina zai tare maka? Ba inda zai tare maka, sai ma in kai wasa zai ƙwace unguwarku. Ka san wani yanzu yana gefe yana cewa zai ja a rushe unguwarmu. To kai ko ba ban ja maka ba, za a rushe unguwarku ai. Wallahi za a rushe ta. Alhaji, ka riƙe Allah kurin. In ka riƙe Allah, ba wai Wike ba, ka fi ƙarfin mai gidan Wike ma. Wallahi Tinubu ma ka fi ƙarfin san ka riƙe Allah. Tinubu me? To saboda haka dai wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka samu garken mutum ɗaya shirya ta dalilin ka, alkhairin da zaka samu a gurin Allah ya fi ka samu garken raƙuma, ya fi ka samu garken gidaje a duniya. Me za su maka?